Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A'indo. Kashi na 5, wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku a koda yaushe. Kada ku manta da danna mana subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake muku fatan alkhairi. Tun a ranar A'indo ta fara bacci da wuƙa a ƙasan filonta, domin kuwa a cewarta kar Alhassan ya mamaye ta. Bayan kwana 2 yau ma kwance take bacci ya yi nisa, ɗaga ƙafa sama ta jingina da bango tana bacci don can dare sai ta ji kamar ana ja mata ƙafa. Ta aza Alhassan ne ya biyo ta, zai dake ta, don haka cikin bacci ta zaro wuƙa ta ɗaga saura kaɗan ta datsa a ƙafar tata. Sai da ta ga ta motsa kuma ƙafar ta motsa tukunna ta tsaya tare da zaro idanu ta ce, "Tab, a radin Allah ni bahuwa ce, da yanzu na kahe kaina." Kallon ƙafar tata ta dinga yi tana ihu tana cewa sai ni A'indo. Tsaki ta yi ta ce ni fa yunwa nake ji. Tashi ta yi ta ci sauran abincin da ta koma ta kwanta. Washe gari Alhassan ne tare da mahaifinsa zaune ya dube shi da kyau ya ce, Alhassan, tunda Alhassan ya ji mahaifin shi ya kira sunansa haka ya san maganar mai mahimmanci ce. Sai dai ga yanda ya ga mahaifin nashi ya haɗe fuska ya san maganar ba wasa a cikinta. Alhassan na jiran dogon lokaci na baka. Na jira dogon lokacin da na baka dama har sau ba adadi. Na tabbata wannan dalilin ya sa ka daina zuwa gidan nan sai ka haɗa shekaru. Zan iya baka dama ta ƙarshe a yanzu da ka kawo min wacce kake so ka aura. Idan kuma baka kawo ba duk wacce na aura ma dole ne ka zauna da ita. Ka je na baka sati ɗaya. Wallahi idan baka kawo ba zan haɗa ka da koma wace ce. Tashi ka bani waje. Tab duk yadda Alhassan ya so ya shawo kan mahaifinsa abin ya ci tura. Dole ya haƙura ya tashi. Falo ya tarar da Hajiya zaune zuwa ya zauna kusa da ita tare da aje kansa saman kafaɗarta. Tunda ta ji ɗanta ya haka ta san cewar ɗanta yana cikin damuwa. Domin baya mata haka sai yana cikin damuwa. Shafa kansa ta yi ta ce ya dai ɗana lafiya. Langabe fuska ya yi ya ce, Umma don Allah ki gaya wa Dadi ya yi haƙuri, ya ƙara bani wani lokaci kin ga yanzu fa. Ba ni da wata budurwa da zan kawo don ta zama matata, ya bani ko da shekara ɗaya ce kafin lokacin sai na samu. Murmushi Hajiya ta yi ta ce, in muna da rai ko? Ko kai kana raye? Ɗana abin da nake so ka gane shi ne wannan zamanin na yanzu rayuwa ba ta da tsayi, kuma kowace rai tana da burinta take mutuwa. Duba fa ka ga shekarunka amma a ce har ila yau ba ka yi aure ba, saboda Allah idan ba yanzu ba yaushe za ka yi? Kuma ma ba haka ba, mu sai mu zauna mu zuba maka idanu ba ka yi aure ba, kai ka san al'adar gidansu mahaifinku. In dai bisa kan wannan kake damuna to gwara ma ka daina damuna, domin ba karɓar damuwarka zan yi ba, don wannan karon wallahi ka ji na rantse ina bayan mahaifinka, na gaji da shiga. A'indo ce ta shigo ta ji wannan magana ta ce tab, amma an yi girman banza, mu muna ganin Idi duk girmansa ba shi da aure ashe ga ubansa nan. Idi dai wani ƙaton yaro ne a ƙauyen sa Indo. Shekarunsa 25 a duniya bai yi aure ba, don su kansu a ƙauye namiji Iyakacin aurensa yake farawa ne daga shekara 20, shi kaɗai ya kai 25. Shi ne A'indo ta riƙe haɓa ta zo ta zauna kusa da Hajiya ta ce, "Tab, amma kai dai kam ka zama tuzuru." Alhassan jin ya yi wata iriyar tsanar yarinyar nan ya ƙara shiga ran shi. Yarinya sai ka ce mahaukaciya. Tashi ya yi a hasale zai mare ta, Umma ta dakatar da shi. Wani kallo ya watsa ma Indo ya ce, "Za mu haɗu ne." Sannan ya kai dubansa ga ummansa ya ce, "Haka Umma, me yasa kike ba kowane ɗan iska damar raina ni? Wannan ƙazamar 'yar aikin kina ji take faɗa min magana, waye ubanta a garin nan? Ai gwara ta faɗa maka gaskiya sai ka yi zuciya kai ma ka yi auren." Abin da Umma ta faɗa kenan. Umma ta ce a Indo kuwa ƙuri ta yi, ita dai fatanta kar ya duke ta. Ficewa ya daga falon ya bar su. Bayan sati ɗaya Alhaji ya ƙara tuntuɓar Alhassan da zancen, amma sai ya fara kame-kame. Dakatar da shi Daɗi ya yi, ya ɗaga da alamun ya masa shiru. Wato dai baka nemo matarka ba ko? To tashi ka je. A tunanin Alhassan daɗin shi ya haƙura ne, bai san abun ba haka yake ba. Dadi Hajiya ya kirawo ya ce ta kira masa antin A'indo. Ai kuwa Umma ta kira ta ta ce ta zo, an yi sa'a tana garin don gobe take shirin zuwa ƙauye. Amma gabanta faɗuwa ya yi da kiran, ta san wataƙila can ma A'indo ta yi ta'asa ne. Ita ba za ta iya ba, tattara Indo za ta yi ta maida ta ƙauye kawai. Ba a ɗau lokaci ba bayan antin A'indo ta zo, a falo ta zauna, Hajiya ta je ta faɗa ma Alhaji. Minti 5 kuwa sai ga Alhaji da Hajiya sun dawo tare. Zama Alhaji ya yi, anti ta gaida shi, nan suka gama gaisawa. Alhaji ya ce, "Ba komai ya sa a kira ki ba illa ina son ƙulla alaƙa babba da ku ne. 'Yar wajen ku wacce take aiki a gidan nan ita nake so ki kai ni wajen iyayenta don nema ma ɗana aurenta." Wata zuba ce ta karyo ma anti a fuska ta ce, "Amma Alhaji, ko ka san ko wace ce A'indo da kake so haɗa ɗanka da ita? Yarinyar da ba ta da natsuwa ko kaɗan kuma 'yar ƙauye. Ina Alhaji, da dai an bar wannan maganar." Murmushi Alhaji ya yi irin na manya ya ce, "Ni na sani, sannan kafin na yanke wannan hukuncin sai da na nemi zaɓin Allah. Kar ki ga haka kawai daga sama na ce zan haɗa alaƙa ta jini da ku ko abotaka, hakan kawai na yi ne don na aura wa ɗana ita. Ina son yin hakan ne da karya mummunar aƙidar da yaron nan yake da ita. Kuma wannan abu na jima ina istihara, na ga kuma alheri ne, don haka in ba damuwa gobe za ki kai ni ƙauyen mahaifan nata." Ato Alhaji, in dai haka ne ba komai, Allah ya nuna mana. Ai mu za mu nuna farin cikin mu, mu da baka nuna mana ƙyama ba. Ba komai. Nan ya ɗauki 5,000 ya bata, da ƙyar ta karɓa. Tashi Alhaji ya bar falon, Hajiya ma ta bi bayan shi, sai ga Indo za ta shigo falon suka haɗu da antinta za ta fita. Ai kuwa Indo na ganin ta ta yi wata direwa a kanta, ta maƙalƙale ta tana cewa, "Wayyo daɗi, antina ta zo." Wata dariya anti ta yi ta ce, "Ke ki nutsu mu je ɗakin da kike." To Indo ta ce ta ja hannun antin tata suka yi ɗakinta. Bayan sun zauna Indo za ta fara shirmen nata, anti ta dakatar da ita ta ce, "A'indo, kina son auren namiji irin yaron gidan nan? A kai ki gida ƙato, har ƙasar waje ma za ki dinga zuwa kina hutawa." Kwashewa Indo ta yi da dariya ta ce, "Ka ji wani irin shirme irin na anti. Yau ni wane baho ne zai auri marar hankali irina? Ke ni fa ba na son iskanci irin naki, ki natsu ki saurare ni." Guri guda Indo ta haɗe rai tare da rungume hannuwa biyu duka a ƙirji, sannan ta ci uwar fuska ta ce, "Na nutsu."
Yauwa ‘yata, shin kina son auren yaron gidan nan yanzu idan aka ce zai aure ki za ki yarda? Da gudu mana na yi rawa har da tsalle, ai ni addu'a ta kenan Allah ya bani namiji irin shi. Wallahi da ma a ce Hajiya za ta aura min ɗanta, da na ji daɗi sosai. Yauwa 'yar albarka, gobe za mu je ƙauye Alhaji zai nemi aurenki. A Indo ce ta zaro ido ta ce na shiga uku ni a Indo. Ai kwa sai ga ta nan ta kece da kuka. Haka ta dinga yin kukan ba ƙyaƙyatawa tana tara ƙafafu. Ni kwa na shiga uku a rasa wanda za a aura min sai mai ƙaton cikin nan. Wayyo Allah ni a Indo. Lura da yadda Indo ba ta fahimci maganar ba ya sa anti sakin dariya ta ce, ke uban wa ya ce miki Alhaji za ki aura? Ina ke ina Alhaji? Zai je ya nemo wa ɗansa soja ne ya aure ki. Nan da nan sai ga Indo ta washe baki ta ce, a radin Allah da gudu ma, ai wallahi ina son shi kuma ni ba na jin tsoron shi. Don tsaf zan gyara masa zama. Yauwa 'yar albarka, haka ake so, sai ki shirya gobe za mu je ƙauye. Nan suka yi sallama anti na tafiya Indo da gudu ta wajen abokinta Rabi'u Daudu. Yana haɗa abinci a kicin. Zama ta yi kamar ta ƙwarai. Juyawa Rabi'u ya yi ya ganta ya kwaɓe baki ya ce, kya ji da shi, ke wallahi a Indo ki fita daga idona na rufe. Kawai haka za ki zo ki wani shigo haka. Har kin sa zuciyata tana bugawa kin tsorata ni. Ni kam na ga ranar da za ki nutsu a Indo. Kai don Allah, a'a kin ga dakata, yau ya za ki kai ni jinsin nan don Allah ki ɗan dinga sakaya mana mana. Ko ba gaskiya ba, ya za ki wani ce min kai? Tsaki ta yi ta ce ka ji da shi, kai aure zan yi kuma mai kuɗi, shi ne na ce bara na faɗa maka, ko za ka je ka yi min zaman ɗaki. Ke don Allah ki ce abin ya zo, ke ko wane gara ne wannan da zai kwaso ki ya kai ma kanshi. A'a wallahi in dai yana da kuɗi zan yi miki zaman ɗaki amma in dai ba mai kuɗi ba ne tabbas ba zan yi ba. Hannu ta miƙo mai ta ce ba ni mu kashe suka tafa. Rabi'u Daudu ya yi fari da idanu ya ce, to faɗa min waye angon. Ta ce soja ne ɗan Hajiya. Na shiga uku me kika ce ne ‘yar nan? Rufa ma kanki asiri, kar a ji ki. Wallahi ki bar ni maza su kai ni idan na mutu ba mata ba. Ina ga ciwon ajali ya kama ki da kika ambaci wannan mutumin. Duba har da fitsari ya kama ni. Ke ni kin ga tafiyata. Domin haukar taki ba mai ƙarewa ba ce na tafi ba zan iya ɗaukan wannan ƙaryar taki ba. Ke dai kin shiga uku ‘yar nan. Bayan hauka da ƙauyanci har da ƙarya ma kika koya. Yana magana yana tafiyar mata. Washegari tun safe anti ta zo shi ma daɗi ƙaninsa ya yi ma waya ya zo. Ita ma Hajiya ta shirya har da Indo aka ɗunguma. Aka kama hanyar ƙauyensu. Motar Hajiya da Indo da anti daban. Direba na jan su shi ma Alhaji da shi da abokin shi direba ke jan su. A Indo sai ihu take a mota wai bishiyoyi na gudu su ma. A haka ne suka isa ƙauyensu a Indo. Ai tana ganin ƙauyensu ne ta fara ihu. Wani ihun da ta buga ta ce la ilaha illallahu aradu wancan Idi ƙato ne. Ta zura kai ta windo ɗin mota waje ta ƙwala ihu ta ce kai Idi ƙato ni ce a Indo. Da ƙarfi anti ta jawo ta ta ce ke waya Indo yaushe za ki yi hankali ne don Allah? Ta ce gobe da sassafe. Ta ba da amsa tare da ɓata fuska. Hajiya ta girgiza kai ta ce ai ni yarinyar nan ban san wace iri ba ce sam ba ta da nutsuwa. Na san wataƙila ta yi aure za ta nutsu. A haka suka isa ƙofar gidan su a Indo suna tsayawa sai ga Usaina ta karyo daga kwana. Ta ci uwar ɗamara a ƙugu. Sai huci take da dukkan alamu faɗa ta yi. Ai a Indo ko ba ta bari mota ta ida tsayawa ba ta fara ƙoƙarin fitowa ta ƙofar windo. Sai da antinta ta jawo ta mota na tsayawa bayan anti ta buɗe mota mata ƙofa.
Da gudu A'indo ta fito ta ƙwala kiran Usaina, ai ko Usaina jin muryar 'yar uwarta ya sa ta juyo. Tana ganin A'indo ta ƙwala ƙara. A guje ta taho, ita ma A'indo da gudu ta taho, suka rungume juna. Sannan suka saki juna suka fara gaisuwarsu da suka saba. Wato suka tafa da hannuwa, suka haɗa ƙafafu nan ma suka tafa. Kowacce ta dangwalo yatsa a kan 'yar uwarta, sannan suka haɗa ƙugu suka ba da ƙara irin na 'yan daudu, sannan wannan ita ce gaisuwarsu, haka suke yin ta. Sannan suka kece da dariya da suka ƙara rungume juna. Alhaji da ƙaninsa kuwa sai da su Hajiya sun fito, sun yi bala'in mamaki da ganin cewar wai A'indo dama 'yan biyu ne. Anti ce ta yi murmushi ta ce ai 'yan biyu ne dama, kowa sai dai ya ce masha Allah domin yaran suna da kyau, kawai matsalar su rashin nutsuwa ga kuma faɗa. Anti ce ta fara shiga gidan, A'indo kam ta manta da su wa suka zo, ta ja 'yar uwarta suka shiga gida. Ai ko tana zuwa da gudu ta auka ɗakin mahaifiyarta Kulu. Ita ma ta fito ta rungume 'yarta cike da farin ciki. Anti ce ta shigo ta shaida mata da baƙi suke tare. Maraba ta yi musu cike da farin ciki. Ado ya fito shi ma ya yi farin cikin ganin 'yarsa. Ai ko anti ta faɗa musu da maza suke tare, uwayen gidan A'indo ne. Ya ce to ai ke ko ba kya bar su a waje ba Safiya. Tashi shigo da su, bari na samo tabarma mu zauna a zaure. Usaina ce ta ja A'indo gefe ta ce, ke A'indo, wai su waye kuka zo da su? Har da wani da na gani mai irin cikin mai gari, shi ma ya kusa haihuwa ko? Allah dai ya sa ba irin cikin mai gari ba ne, don kin ga har yanzu shi mai gari bai haihu ba, cikin nasa ya zo da gardama. Taɓa Indo ta ce kin ga wannan fa har gudu yake, har sai tsoron ma nake mai kada cikin nashi ya zube. Usaina ta ce tab, to ai da zai bari mu taɓa da mun taɓa kuwa mun ji a cikin nashi yake, kamar yadda muka taɓa cikin mai gari. Babarsu ce ta kalle su ta ce wai kuskus ɗin me kuke yi ne? Maza ku tashi ku shiga ɗaki, kun wani tsaya manya na zaune kuma kuna wani zaune, cewar Kulu ta katse masu zance. Don tuni Hajiya ta shigo, su ma su Alhaji suna zaure. Hajiya dai kallon su A'indo take gwanin sha'awa, sai suka tuna mata 'yan biyunta su Alhassan lokacin da ta haife su da abokiyar tagwaitarsa. Kama suke sosai, haka su A'indo su ma suka shiga ɗaki suna ta kuskus ɗinsu. Hajiya sun gaisa da Kulu, nan anti ta gabatar mata da Hajiya tare da nufin su a can zaure ma abokin Alhaji ne suke magana da Ado mai sai da kifi. Ya yaba da kamalar mutanen sannan ya ce tun da harkar ta aure ce bari ya kira mai gari. Bayan an kira mai gari shi ko ya shiga cikin gida tare da kiran anti da kuma matar shi. Sai kuma A'indo a ɗaki, nan Husaina ta fito ta zauna kusa da Hajiya ta yi tagumi tana kallon Hajiya. Bayan Kulu sun shiga ɗaki Ado ya tattara nutsuwarsa zuwa ga anti ya ce, Safiya, mu ba mu san mutanen nan ba, ke kika san su, ki faɗa mana tsakani da Allah mutanen kirki ne. Me yasa suka tsallake birni suka zo ƙauye don neman auren 'yata, wanda kowa ya san halin A'indo ba ta da nutsuwa? Yaya wallahi waɗannan mutanen ko a birni an san irin mutuncinsu da kuma son talakawansu. Ko a birni da ka ga yadda A'indo take musu taɓara kai ka ce 'yarsu ce ta cikinsu. Ba su taɓa nuna ƙyamarsu ba gare ta, sai ma sanya ta a jiki da suka yi suna son ɗansu ya daina ƙyamar talaka da kuma 'yan ƙauye, shi ya sa suka ce A'indo ita ce daidai da shi. Shi ya sa yake son ya mishi aure, amma wallahi ba su da wata matsala. To shi kenan, ke Kulu ya kika gani? Ni ma na yaba da hankalin matar, kuma ko a baya ga haka ka ga yaran nan yadda suka yi baƙin jini a ƙauyen nan. Wataƙila dama can haka Allah ya ƙadarta, don haka kawai ni a ganina a ba su Hajiya auren 'yar nan, Allah ya sanya alheri.
Malam Ado ne ya ƙwalla wa A'indo kira. "Ye babana," ta faɗa. A'indo ta faɗa da ƙarfi. Girgiza kai yayi ya ce, "Kina son wanda aka ce za a haɗa ku aure?" Nan ne ta yi dariya kamar a gidan bos. "Ka ji babana da wani zance, ka gan shi kuwa? Allah ko mamanmu ta gan shi sai ta ce ba ta son ka, shi take so." Kulu ce ta rankwashe ta a kai ta ce, "Ke wai don ubanki yaushe za ki nutsu ne?" Ta ce, "Yau zan nutsu," A'indo ta ba ta amsa. Shi ko Ado girgiza kai yayi ya ce, "Kina son shi?" Wani ƙifta idanu ta yi A'indo ta ce, "Cas ma kuwa ina son shi." "To alhamdulillah, ku tashi ku je wurin Hajiyar, ni bari na fita waje." Yana fita kuma 'yan uwansa sun zo wanda ya aika su zo. Kowa ya na'am da wannan auren don matsawar yaran suka zauna a ƙauyen nan, to komi kyansu ba za a aure su ba. Hakan ya sa ma auren A'indo mutane da yawa sun amince. Su dai fatansu a rage wannan irin da ya addabi garinsu. Inda mutane wasu suna gulmar cewa wai Ado ya ga kuɗi ya sai da 'yar shi ne kawai, wasu kuma su ce ai 'yan mafiya ne, 'yan yanka kai ne wai suka fito daga birni suka zo ƙauye domin su saye ta. Haka dai aka yi ta yamaɗiɗi da zancen. Su Alhaji dama tafe suke da komai nasu, goro, alawa, dabino. A ƙofar gidan mutane da yawa sun taru. Kai ka ce an jima da faɗin auren. Ƙofa ta cika tambal mutane ko ta ina. Su Alhaji ba su wani nuna kuɗi ba, 50,000 aka ba da a matsayin sadaki. Abokin Daɗi ya ba da 50,000 kuɗin sadakin. A nan take aka shaida ɗaurin auren Alasan da kuma Hassana wato A'indo. An yi farin ciki nan maroƙi ya shaida da gudu A'indo ta fito tsakar gidan nan ta fara rawa tana girgizawa tare da faɗin an ɗaura, an ɗaura. Mutanen da suke gidan kowa ya kama haɓa ana kallon A'indo. Ita ma Husaina fitowa ta yi ta fara rawa, nan suka fara rawa suna faɗin wai an ɗaura. Rawa suke suna girgiza. Anti ce ta zo ta ja su ta yi ɗaki da su. Hajiya ta riƙe hannun Kuluwa ta ce, "Na san za ki so wanke 'yarki da kanki, don haka za mu bar ta a nan, jibi za mu zo sai mu tafi da ita. Ga shi wannan 200,000 ne a mata gyaran da ya kamata. Yanzu suna jira na, jibi sai mu zo mu ɗauke ta, kuma mun gode da wannan 'ya da kuka ba mu. Insha Allah zan yi alƙawarin riƙe ta tsakani da Allah tamkar 'ya ta cikina. Sannan don Allah kar ku yi mata komai, domin mu 'yarmu kawai za a ba mu, akwai komai a can da kayan ɗaki." Murmushi Kuluwa ta yi ta ce, "Na gode, ai mu ne da godiya, ku da ba ku ƙyamace mu ba kuka haɗa zuri'a da mu. To Hajiya, ga ta nan A'indo dai sai addu'o'i, an yi haƙuri da ita, domin ba kai ne da ita ba." Hajiya ba kai ne da ita ba. Hajiya ta yi dariya ta ce, "Kar ki damu, za ta daina, ai ƙuruciya ce." Sallama suka yi suka tafi. Ko samun ganin A'indon ba su yi ba, anti ma zama ta yi, idan za a kai A'indo sai su koma tare. Bayan su Hajiya sun tafi, sa Indo suka fito a guje za su bar gidan. Kulu ta tare su tare da jawo su ta ce, "Wai ku kuna da hankali kuwa? Ke A'indo, yau fa aka ɗaura aurenki, gidan uban wa za ki?" Turo baki Husaina ta yi ta jawo hannun A'indo suka yi ɗaki suka zauna. Husaina ta ce, "Kai, maman nan tamu akwai masifa." A'indo ta ce, "Baki ji sunanta ba ne dama, Kuluwa fa mai bakin masifa." Dariya suka kece da ita. Husaina ta ce, "Yauwa, ba ni labarin birni da mijinki." Dariya A'indo ta yi tare da rufe fuska wai ta ji kunya, nan suka fara zancensu. Bayan kwana 2 duk wani gyara na amarya irin na ƙauye an yi mata, har da lalle an sa ta, shi ma kuma Alasan an mishi lalle irin na kowane ango. Duk da tambayoyin da ke gare shi cike a zuciya, amma bai samu fuskar tambaya ba. A'indo masha Allah ta ƙara kyau. Da safe sai ga Hajiya sun zo ɗaukan amarya. Ai kuwa Husaina ta ce ina, ba ta yadda ba, da ita za a tafi. Kuka har da birgima a ƙasa. Ta kalli ubanta ta ce, "Baba, Babanmu, ka min alƙawari duk ranar da Indo ta zo za mu tafi tare. Na Hajiya ta ce in ba damuwa sai su tafi tare da 'yar uwar tata. Ado ya ce ba matsala. Husaina ta je ta ɗauko kayanta domin su tafi. Aiko da gudu ta tafi har da tsalle, kowa na dariya, ashe dama Husaina ita ma ta tattara kayanta kamar ta san za a tafi da ita. Kowa dariya ake mata, kula har ƙwalla sai da ta zubar. Haka Indo ma a ranar ta yi sanyi, ita ma ta yi kuka. Husaina kawai ke dariyarta. Nan ne aka shiga mota suka tafi. Bayan A'indo ta sha faɗa da nasiha a wajen mahaifanta. Tun a mota ne A'indo ta wartsake suka fara shirmansu ita da 'yar uwarta. Aiko suna zuwa gida A'indo ta fito da gudu tana ƙwala ma Rabi'u Daudu kira. Cewa take, "Ƙawa, kina ina? Ki zo ki ga 'yar uwata." Wai Rabi'u Daudu take kira da ƙawa saboda ya ce ta daina sa shi a cikin jinsin da ba nashi ba. Rabi'u a kicin ya ji ana ƙwala masa kira, ya kuma san A'indo ce. Sanin cewar Alhassan baya gari, ya tafi mai wajen wani mitin, don haka ya fito da gudu irin na mata yana kaɗa ƙugu ya ce, "A'a, A'indo ta zo." Yana ƙarasowa ya ja birki ya yi tiris ganin A'indo ta zama masa guda biyu. Ya ce, "Na shiga uku, na lalace, mai zan gani? A'indo ta zama biyu." To uwa, yanzu wannan labarin ya fara, don haka sai ku tanadi dariyarku don yanzu yanzu ne za a fara wasan. A nan kuma za mu dakata, sai nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna A'indo Tantagaryar 'Yar Aiki. Ku ci gaba da yi mana like da comment domin ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku ci gaban labarin nan a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.